Masu kallo da sauraron Muhasa TV a decoder Star Time lamba 170 da kuma ta tashar Bata FM akan mita 92.3 a nan Kanon Dabo, da kuma masu bibiyar mu ta intanet a www.muhasatvr.ng, barkanmu da ranar Hausa ta duniya. A matsayina na Bahaushe ko mai aiki a kafar sadarwa da ke amfani da harshen Hausa, a kullum akwai kalmomi da ake amfani da su da ke bani mamaki, wani lokaci kuma su bani haushi. Abin da na sani shine harshen Hausa harshe ne mai ladabi, amma a wannan zamanin sai ka ga yaro ko yarinya ya dubi babba ko ta dubi babba ta ce, "Ya kake?" To ni a wurina wannan reni ne, kuma ba tarbiyya ba ce irin ta Malam Bahaushe. Abu na biyu, ko a waya mutum in ya ɗaga waya ya ce zan kira ka daga baya ko ka bari in kira ka anjima, sai ka ji ya ce zan kira ka baya, wanda wannan fassara ce ta kai tsaye da ke nufin I will call you back. Wancan kuma kalma da ake amfani na cewa ya kake ko ya kike, kalma ce ta Turanci da ake fassarawa how are you. To ni a ganina, a matsayinmu na Hausawa ya kamata a ce mun san harshenmu, mun iya harshenmu. A harshen Hausa ya kai matsayin da ba a kiransa da yare sai dai harshe, tunda ana rubuta shi. Kuma sannan waɗansu daga ƙasashe daban-daban na duniya suna zuwa domin su karanci wannan harshe, su yi nazari a kan shi, har su rubuce-rubuce a kan shi. Da haka a wannan rana ta Hausa ta duniya nake kira ga ma'aikatan kafafen sadarwa da ma waɗanda ba a kafafen sadarwa suke amfani da harshen Hausa ba, da mu dage mu kuma daure mu koyi wannan harshe, mu yi abin da ya kamata. Kafar Muhasa TV da rediyo da Hausa muke magana, ‘yantacciya kuma ingantacciya.